In na tashi ƙarfe 12 ne ko ƙarfe 2 ne, in na ci abinci na, na kare na kwanta, shi kenan. A'a, yar uwa, kake bari ya zama shi kenan. Tashi ko da baki cin abinci. Tashi ko da baki cin abinci, ki sha ruwa da niyan zan ci sahuru. Ko da ruwa kika sha da niyan suhur, albarkan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya same akwai shi nan, kin same shi cikin ruwan nan. Ko da ki sha ruwan shayi ne kawai, za ki yi shi ba sikiri ba komi, ki sha shi da niyan annabinki ya ce ki sha shi sahuru, domin biyayyan annabi ma akwai lada ciki, kuma ya ce akwai albarka ciki, ya ce kuma mu ci sahuru domin shi ne zai bambanta tsakanin mu da Yahuda, azumi Yahudawa ko Nasarawa. Ahlul kitab su ne ahlul kitab. Cin sahurunmu yana bambanta tsakanin mu da su. Saboda shi yan waye, mu yi ƙoƙari ki tashi sahuru. Kuma a lokacin sahuru na akwai albarka. Lokacin sahuru akwai albarka. Lokacin sahuru ne lokacin kuma da Allah ke karɓan addu'a. Allah na saukowa saman duniya kowace rana, yana tambaya, ina masu tambaya in ba su, ina masu neman biyan buƙata in biya musu. Shi yasa lokacin da ke zaki tashi lokacin sahuru, ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, kamin a ce za a zo a yi kiran asalatu, in baki cin sahuru ma, tashi ki alwala, ki yi nafilfil, sa doki wannan opportunity ne, dama ne, ki doki ki yi me, ki doki ki yi sallah, ki yi azkarai, ki karanta Alkur'ani, ki zauna ki yi tasbaha, kina tasbaha, kina salkaka Ubangiji, ki ga me Allah zai miki cikin rayuwanki. Ki ga kaman ba kamin bayan Ramadani wani irin alkhairi zaki samu a cikin rayuwanki na duniya kuma da na lahira duka baki ɗaya. Farko farkon muradin abin da muke so shine lahira, amma duniya ma muna so, domin Allah ce wala tansa nasibaka minad duniya, kada ka manta da rabonka na duniya. Muna son lahira, amma muna son duniya hasana, mu kai lahira kuma Allah ya ba mu hasana. Shi yasa yar uwa, lokacin suhur ana karɓan addu'a. Yar uwa, tashi ki yi addu'a, tashi ki yi roko, tashi ci abinci kika kare, kaki je ki yi kwana, domin sau da an ka ci sahuru ka ka kwanta, kafin ki zo ki ji na she ki zo ki ji ana assalamu alaikum, she ki tashi da subhanallahi, har an yi kira, har an yi sallah. Na ma ai ladan ba za ya jira ki ba. Shi yasa ke za ki zauna ki jira lada ne. Shi yasa mu tashi sahuru, tashi sahuru, ki ci abinci. Bayan ki ci abincin, ke ba mai ci abinci ba ne, ke dai sha shayi ko ki sha wani ruwa da sunan sahuru, ki sai da wannan lokacin da Allah ya sauko, ya so ki cira hannunki ki roki addu'a. Allahu akbar. Addu'a shine takobin mumini. Addu'a silahul mumin. Addu'a mulhul ibada. Yar uwa, wallahi addu'a shine takobin ki. Kuma maluma suka ce mana ba abin da ke ture kaddara sai addu'a. Addu'a kada ke ture kaddara. Addu'a yana ture kaddara. Domin kamar yadda hadisi mai tsawo ya zo ya nuna muna yadda Allah ke halittan bawa a cikin cikin uwansa ko? Ya ce 40 yawma nutfatan thumma yakunu alakatan mithla dhalika thumma yakunu nutfatan mithla dhalika thumma yursal alayhi malak fayunfa'u fihi ruh wa yumar bi arba kalimat, kamar yadda hadisi ya zo mana. Lokacin da ya shiga cikin cikin uwarsa, ko ba haka ba, kwana 40 zuwa na uku nan, sai lokacin nan ne Allah ya bar bawa ya hura ma mutum rai, yani ya samu wata 4 a cikin cikin uwarsa. Tukunna sai a rubuta dukkan abin da zai zo. Me za a rubuta ma? Bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi shaqiyyan aw sa'id. Haka hadisi ya gaya mana. Za a rubuta mai arzikin shi da aikin da zai zo ya yi da ajalin shi da ko shaki ko mai daɗin kai. Amma malama sai suka ce mana Allah ya tun riga, kamar da Hausa suka ce ranan gini ranan zane, Allah ya tun riga ya tun kaddara ma mutum abin da zai yi. Amma so da yawa addu'a, maluma suka ce yakan iya ture wani kaddara, domin yamhullahu ma ya sha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Shi yasa yar uwa, za a sauko cikin watan Ramadanin nan kuma akwai daren Lailatul Kadari da ake sauko mana da kaddara.
Kwantena kwantena, kowa da abin da za a zo a kaddara. Yawa baki sa abin da Allah zai kaddara miki ba. Watakila cikin addu'anki da addu'anki da roƙon Allah ki da abin da kike so yayi katari da abin da Allah zai kaddara miki cikin wannan daren kaddarawa. Shi yasa yar uwa da ni da ke, kwana bata taso ba, wasanni bata taso ba, kallace kallace bata taso ba. He, shagala da ubangijinki. Shi yasa lokacin sahoro lokacin kuma ana karɓan addu'a, lokaci ne da bai kamata bawa ya yi kwana ya koma ya ci ya koma ya je ya yi kwana ba. Allah ya sa mu gane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an samu hadisi wurin Ibn Umar, yaddan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana da mu'azzanani, yana da masu kiran sallah biyu, shine Bilal da Ibn Maktum. Yana da Bilal da Ibn Maktum suke kira mai sallah. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Bilala yu'adhdhinu bil-layl, ya ce kun ga Bilal shi dare yake kira, fakulu washrabu, ku ci ku sha a cikin wannan lokaci, hatta yu'adhdhanu Ibnu Ummu Maktum, har she Ummu Maktum ya zo ya kira, a lokacin nan za ku bar cin abinci. Shi sa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a lokacin kenan ba son mutum ma ya ci sahuru ya ta kwana. Cin sahurun ki har yayi daidai da lokacin da za a zo a yi kiran sallan as-salatu, lokacin nan cin sahurun ki yayi me ya stop kenan. Da aka tambaye